Yau fa tura ta kai bango, inda wato 'yan Najeriya mazauna Libya suka kawo ƙorafinsu ga shugaban ƙasar Najeriya akan cewa to lallai lallai a kai masu ɗauki. Kafin mu kawo muku, bari mu ɗan sa muku labarin ɗaya daga cikin wa'annan mutanen, yadda suke kawo kukansu ga shugaban ƙasa.
Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ya ce ɗan Najeriya duk inda yake za su fita, za su tsamo shi, za su dawo da shi Najeriya, saboda a ƙasarmu babu abin da babu. Ba wai talauci ba ne ya sa muka fita wata ƙasar. A ni gaskiya talauci ne ya sa na fita wallahi. Muddin idan ina da kuɗi a Najeriya, ina da wadatan da zan taimaka iyayena da 'yan uwana da masu ƙaramin ƙarfi ma, 'yan uwan nawa da ma kowa da kowa, babu abin da zai zo ya sa in zo wannan ƙasar ana mun cin mutunci iri-iri, ana walakanta ni, ana tozarta ni, ana sa ni ina kwana da na ji ƙara ko ƙara wani iri ne kawai sai ka farka. In dai a ƙasar Libya kake, ƙara kowane iri ka ji, wallahi azimu sai ka farka, sai ka farka. Musamman ma ka ji ana gudu ko ana wasu surute-surute, wallahi sai ka farka. To tunda mun ji kayi wannan bayanin, to ka yi ƙoƙari duk ɗan Najeriyan da yake ƙasar Libya za ku mai da shi gida, to ku tabbatar cewa kun ba shi jari, kun ba shi jari, kun wadata shi kamar daidai da ƙarfin da za ku iya wadata shi. Saboda yanzu ka bar ɗan Libya ya koma gida Najeriya, na rantse da Allah ba shi da jari, kuka tattare su ga baki ɗaya kuka mai da su, wallahi wani sabon ta'addanci ko mai da. Saboda shi mutumin Libya fa da kuke gani ya zo ne ya goge, babu irin tashin hankalin da bai gani ba, babu irin jarfar da bai gani ba. Duk wanda yake cikin Libya
Ato da fatan dai shugabannin Najeriya za su ji wannan koke kuma za su kai musu ɗauki, saboda alkawari ne suka yi musu akan cewa sun tura mota za su je su ɗebo su. To ba mu sani ba dai ko propaganda ce, tunda dai gashi nan dai kuna ji daga bakin ɗaya daga cikin mazaunin Libya, inda ya koka da irin yadda suke rayuwa da kuma irin me yasa shi ya sa shi ma har ya kai shi wato kuma Libya, ya je can ya nemi kuɗinsa, saboda Najeriya ba ta da daɗi. Abubuwa dai da yawa yadda ya yi. Ato da fatan dai za a ji wannan koke yanzu, saboda yanzu ana kame ne a Libya sosai da sosai. Yau kwana 2 kenan inda muke ta kawo muku labarin yadda take kasancewa a Libya. Allah ya sa mu dace, amin summa amin.